Kagan Allah ya taimake ni a nan na zo, ko dai yanzu na ji kiran sallah ma ake, amma tunda kiran sallah ake za mu ɗan yi zancen mu lokaci guda, ko an yi da sallah na samu bayan sahu. Kaga ina aure ta sai dai ka ji ana magana an baka fulota a bayan gari, an baka can, an baka can, kaga auren jari kenan. Ko ba haka ba, wanka ya bi jikin ɗau. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To ya kike?
Lafiya.
Baiwa Allah, kina ji na ɗan matso daga nan gurin. Yawa, kina ji? Baiwa Allah, ai ita rayuwa duk abin da kika ga mutum ya zo gurin ki, ba wani abu ne ya sa na ce ya kamata in zo in sanar da ke kuma in faɗi buƙatuna ba. A duk lokacin da aka ce kin tafi makaranta ku har ki dawo tunani nake.
Allah sarki.
Wallahi da aka ce kin dawo ku je ban bacci ba, hankali na a kwance, na ce ya kamata in zo wajen ki in faɗa miki abin da yake raina yake kwana nake tashi.
Allah.
Wallahi ina ƙaunar ki. Kuma magana ce ta gaskiya, a garin nan ba wanda bai san Alhaji ɗan Uda ka girmi gidanka ba. Dan mutanen ka ba, ikon Allah. Ina son ƙara gaya miki, ni ne mutum na farko, ina son gaya miki da zuciyata ta nuna cewa ina ƙaunar ki. Kuma kin ga ran da aka ce ba magana ai yake na yi. To abin da nake so da ke ki gane, ki kwantar da hankalinki, kin samu namijin kirki. Namijin da ya san mutuncin mata. Kwanan nan zan buɗe foundation of taimakon mata na ƙasa.
Har ka sa na ji farin ciki.
Mu fatan mu a zauna lafiya, babu faɗa ba hayaniya a rayuwa da wasu abubuwa. Shine dalilin da ya
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da kai saboda Allah nan kuma
Me kuma me haka me? To me haka me haka? Me ya faru?
Baka san me ya faru ba?
Menene?
Zo ka ji to. Zo ka ji.
Ki haƙuri, yaran da muke ɗan taimakawa ne.
Ka san shi ne?
Ina ba su ɗan abinci ai.
Zo ka ji.
To shi kenan.
Kai saboda Allah.
Eh.
Iya shegin naka kuma nan ya dawo.
Ban gane iya shegin na ne ya dawo.
Ka san yar wace ce? To dan ubanka wannan yar gidan mai unguwa ce.
Au, to menene? Ai na sani.
Me ka sani?
Na me to? Aure ne fa zami, ba wai lalata ko ba ta zuri'a ba.
Baka san abin da ya faru jiya ba?
Me ya faru?
Banza, jiya mitin aka yi a kanka.
Shi kenan za a ban ita ko?
Ba ka za a yi ba, so ake a kore ka daga garin nan.
A koran da garin?
Kana bi kana lalata ayan mutane.
Kowa zuwa yi, ba uban da ya sai kore ni, ko ina garin kowa ne.
Haka ce?
Eh, haka nace, ka dallata. Ka tafi da Allah. Da Allah ka tafi.
Ni kake turewa?
Ni ba zan iya baka komai ba, da Allah ka tafi. Ni ba na son munafurci, da Allah ka yi. Je da Allah.
Dama mai unguwar ta zo ne.
Eh, mu je, ka tafi can ka karata. Yara ne wanda muke taimakawa, kin san ita rayuwa. Wanda kake taimako 10,000 ike so in ranta masa, na bashi wancan lokacin ya ki biya na, dan yanzu zan ƙara mara. Uwaka an ƙya baka. Kar ki damu. Do Allah do Annabi. Ni dai ina son ki riƙe wannan abin, duk yaran unguwar da suke zuwa leƙe leƙe ki rabu da su, ba auren ne gaban sa ba, in iska ne bata tarbiya suke.
To shikenan, na yi farin
Yawwa, kar ki damu da Allah, yau zan zo to in ƙara ɗan.
Ciki. To, ko gobe ma za ka iya.
Alhamdulillah, thank you very much. The individual goodbye. Na gode sosai. Daga gida zan dawo goben Allah da.
To shikenan.
Eh, na gode sosai.
Ka gaida gida.
Na gode.
Yawwa.
Yawwa, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Yawwa.
Yawwa. Eh, bye bye. Kai, yawa. Bye. An gama.
A'a, baiwar Allah. Barka dai.
Yawwa, ka sani ne?
Je kike ban gane ki ba? Ai ke ce matar ɗan kuda kabo ka girma gidanka.
Ah, dan kudan
Allah sarki. To ya gida, ya damuna?
Gidansa ba. Lafiya.
Ai dama ina so mu haɗu da ke.
Eh.
Saboda abin da yasa kan na je gidanki a ɗauke ai mu wata mummuna fassara.
Eh.
Ai mai gidanki. Ai asararre ne. Alƙur'an.
Me ya faru?
Ai mai gidanki tsinannen Allah ne. Ai cin amana ki yake.
Ko?
Ba shi ne mai shayi ba?
Shi ne.
Ai tara mutane yake a teburin shayin nan. Biredin da yake rabarwa ba ke ga kullun jiya yau ba?
Ni kwa nake gani.
Ke bari in gaya miki, in taƙaice miki. Na rantse da Allah kullun ba mata ba su zo ba. Billahi lazi tara mata 100. Biki ga jarinsa kullun yana ƙasa ba?
Na mama jiki.
To bari in gaya miki, karuwan ma da yake ɗebowa a gurin shayinsa. Ke a gurin yayinsa ba ko na rantse da Allah kullun karuwa sai sun faɗa. Wallahi.
Amma dan Allah kana da aure?
Ya ni na da mata na ma biyu.
A yanzu haka?
Kwarai kuwa.
Amma dai kai munafiki ne.
Ni?
Eh.
To ni da na gaya miki gaskiya.
Billahi lazi kai munafiki ne. So kake ka raba ni da mijina?
Yanzu gaskiya eh.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Zo.
Abokina ya gari?
Taho, ba wani abokin.
Abokina ya gari, ya wajen shayin kuwa?
Zuwa yayi ike karanta min.
Tsaya mana daga nan.
Ai mijina tsinanne ne.
Ni?
Mijina mazinaci ne.
Ni?
Kai ya ce ma ka kama wata gida.
Wani? Ni da abokina ke baiwar Allah.
Kai dai munafiki ne.
Bawan Allah, dan Allah ka
A ina ka ga mata?
Kai dai munafiki.
Ki mai kiyama Ni baiwar Allah. Eh?
Munafiki masu raba sunnar manzo.
Ni wani da nace da nake da ita da ke kin ga inda kike bin sa. Bi da Ni nace da ke baiwar Allah ki ji tsoron Allah.
A ƙarya Munafiki.
Ni zan magana da matan aure.
Kin tau da wukaki?
Wuka mai gida kuma me za a yi?
Na manto laga lugude shi.
Eh,
Ni za ka zo ka ringa batawa da mata.
Yanzu yadda muke da kai.
Yanzu ni
Tare muka yi wasan Allah baiwa Allah.
Oh.
Yanzu tare muka yi wasan ƙasa.
In baka sauka shi da ƙasa ba yana soka ka.
Da Allah ka taimaka mu.
Daki daki.
Baiwar Allah dan Allah ki ƙwace ni.
Ina zan samu?
Wallahi ƙarya. Dan Allah bawan Allah. Wallahi dan iska ne ni. Dan iska ƙarya. Wallahi yake kauye.
Sa'a ka guda ka gudu wallahi da ragargaje ka zami.
Shi yanzu wannan dan ubansa Matansa fa dai ya sake su wallahi.
Munafiki.
Na rantse da Allah.
Wai har da wani wai ka kama wai wata ɗaki.
Tsinanne ne.
Mijinki tsinanne ne, ashe tsinanne ne shi munafiki.
Har ina wani maimaita wai dan kuda ka girmi gidanka nace dan kudan dai.
Eh. Na gaya mar.
Ina can gurin. Dan iska.
Mu tafi gida, huce.
Ya zan je gun dan lawan a dan lawan zan je gun shi, kin san na baya kuɗin so siga ta wajen awa 2 bai dawo ba.
Ba To.
Ki bi ta nan.
Kar ka zauna.
Ina me na zan zauna in je ina ina.
Kar ka daɗe. Kar ka daɗe.
A ina zan Haba haba ke wai ina wani maganar wani To ba matsala.
Kaga kana da makiya. To sai ka dawo. A da lafiya.
Ba komai. Da dan lawan din nake so in samu.
Sai ka To.
Na samu dan lawan di kawo zai kawo kuma zai kawo shinkafa gidan.
To sai ka dawo.
Allah ya Haba haba.
Kar ka daɗe.
Dama wata yarinya kaga akwai wata yarinya na ga ta zo bakuwa. Zan je gurin ta domin na san wannan bakuwar. Hai wala. Ai shi ma ganewa ne gaskiya yake faɗa fa sosai a kaina, gaskiya yake faɗa. Ni ne munafikin.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a. Sanni da zuwa, ba kuwa mu kai?
Eh wallahi. Na gajiya.
Sanni, daga ina?
Daga cikin anguwan nan ne.
To wa kike nema?
Ina neman ɗan ƙuda ka girmi gidanka.
A ɗan kudan dai ba da ya girmi gidan nasa ba.
Ok, haka ne?
Eh.
Shi nake nema, mun sallama da shi.
To. Kai baƙuwa kana ina?
Eh?
Kai baƙuwa. Da kai nake fa, kai baƙuwa.
Wai ni wace baƙuwa kuma na dai.
Eh. Baƙuwa kai. Ta ce tana neman Alhaji ɗan kuda ka girmi gidanka.
A'a ni ko baiwa Allah ni ne?
Baka shaida ni ba?
Ni baiwa Allah ina na san ki, ina ni? Ban san ki ba. Wallahi ban san ki ba. Daga ina? Yi mun kwatance amma dai ni ka san rayuwa ki za a iya sanin ka gurin kina zuwa sayan shayi ne?
Ka je ka gidanmu rannan har alƙawarin aure a tsakaninmu?
Ni? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni? A'a baiwa Allah karki rusan aure har gida don
Kaga da Allah malam, kakka zo ka dinga min wani tabar makunya ka naɗe ta da hauka.
To yanzu
In ka gane ta kai mata bayani.
To ina na san ki baiwa ina ni na zo gidan ku.
Tuna dai ka tuna ka je gidanmu har ka mun alƙawarin za mu yi aure za ka mai da ni makaranta.
A'a. A'a baiwa Allah. La ilaha ni ma jahili ne, idan ba ni ma jahili ne ba ban je karatun ba balle kai ki makaranta.
Tabbas.
Wallahi bai Allah da Allah ke karki tonan asiri gaban iyali na. I love you matata.
Eh.
Na ƙaunar matata wallahi.
Ka gaya mata gaskiya.
Kai ka sani in ma ka gane ta oho, in baka gane ta ba ni dai ina cikin gida.
Ban gane ki ba baiwa Wallahi ni ban gane ki ba.
Kai ka sani. Za ka tafi za ka tsara kai ka sani.
Wai na fa
In kun gama munafurcin za ka
Na rantsi da Allah ƙarya take idan ba
Ka fa koma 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 ka je ka gama da ita.
Kina ji?
Koma ka je ka gama da ita.
Billahi allazi la kina baiwa Allah.
Tsoron ta kake ji?
A'a dan Allah dan girman Allah.
Koma ka je ka gama. Ka koma ka gama da ita. Ni fa ina cikin gidan da zaka zauna za ka fita daban.
Za ka fito.
Kin ga zo ki baiwa Allah Ɗaya za ki za ki ji zo ki ji zo.
Ni ne da za ka zo ka same ni. Har gidanmu za ka zo ka same ni. Me za ka gaya min? Na zo gidanka ka ci min mutunci.
Kina ji? Tsinanniya ce. Yar haram ce wannan da kika ganta billahi allazi kwanmo a sadi dan fitar kike bayanin gaskiya.
Duk wannan abin da kika ga ana yi, ita tsinanniyar mace ce, asiri da bin malamai da bin bokaye.
Allah?
Shi alƙur'an muna bukace, na gaya miki. Ƙoƙarin ta yadda zan sake ta nake kika zo.
Allah?
Billahi lazi, ki kwantar da hankalinki.
Au tafiya kai?
Ki tafi ki bar gidan nan nace. Ki tafi ki bar gidan nan.
Ban ta kai kuma.
Ah, wallahi koran ta zan yi. Bai Allah, ina ƙaunar ki wallahi.
Za ka da ka samu.
I love you. Ni
Za ka da ka samu wallahi
ba tafiya ne ba, gani nan ban tafi ba, ban tafi ba. An kai ni zaki ki kai ni, wallahi ban tafi ba, ban tafi wallahi tallahi yar haram. Ina san yarinya kyan.
Dan Fulani Daɗin Kowa Film Productions comes you with a rented apartment saga. Rigimar Gida, Rigimar Gida.
Sunana Malam Lauje mai nasibin sata, ka kallon sosai.
Na kori kowa daga gidan nan. Yanzu nan wayannan ɗakunan gaba ɗaya kaga karuwai za a kawo. 'Yan dagwai-dagwai yara matasa. Nan kuma a sa 'yan daudu. Can kuma a samu garkama garkaman 'yan daba 'ya'yan iska saboda bana kar a kawo matan aure.
Kwana biyu ƙarfi na ya kasa. Inna yan buri uwan yaran nan, ka san yara ƙanana.
Gai gara. Ha! Wannan sai wajen
'Yan jagwal.
Me za ka yi ne ya kamata aure ne? Mata aure ne fa.
A rented house or rented apartment.
In ka shiga Allah ya tsine mun.
A house is built for business purpose, where different people with different characters, religion, tribe, and culture comes to live in peace. Rigimar Gida, Rigimar Gida.
Kare min kallo, shedan din da yake bina billahi lazi ya fi ƙarfin naki.
Naka dai ka sani.
Kai kai kai!
Ai ni abun kunya gaba na baki.
Ni za ki ga abun kunya, ni da ne santar a gazan Lagos ba muka yi damba da biyar biya ba tsoro ba sai ke.
Mutane suna raina wa hukuma hankali, suna aiki ba tare da sanin hukuma ba.
Duk mutumin da iginin nan ka je ka nemo shi duk inda yake.
A'a, an gama.
Ni so nake fa in mallaki gurin ma gaba ɗaya kawai. Ni kuma in ci me.
Na rantsi da Allah barka ji ba wani tsirara ba wankan jego ba in yi tsirara.
Ai mun wanka.
Rigimar Gida, Rigimar Gida.
Idan ban nuna miki ƙarfin kakin gargajiya ba Allah ya tsina.
A movie of one rented apartment where people with different discipline lives in one apartment which comprise of prostitutes, marriage women, ladies, guys, and also a thieves.
Kai war kan taba miki
Kai, ai ke da matsaloli sosai ma. Ai mijinki har Lagos yake zuwa, gashi mun gani.
Screenplay Nura Sada Nasimat, produced by Zakari Jamilu Danguda Kabo, Executive Producer Danguda Kabo.
Jiran ka nake ka fito.
Dan uwarka kai ka kama min ɗakin? Durin uwa. Let me talk to this man.
This ne za ka ɗauko this, ka ɗauko this ɗin ka zo da shi na. Ka ɗauko this ɗin. Kai bari ka ji na gaya ma, ko a Lagos da nake yawo tsirara nake yawo a Lagos saboda shegantaka. Kuma bari ka ji na gaya ma da giya nake tsarki.
Directed by Rufai B. Ahmad.
Wannan karan saurayi ake so a samu matashi baki titirna, baki titirna wanda hancin shi ya dan danna ciki, bakin ya buɗe, to kamar shi ake buƙata.
Wannan saƙon honorable ne. Yanzu yanzu nan yaransa suka kawo.
Ayo. Farfesan kayan ciki. Farfesan kayan ciki daɗi.
Do
Duniyar Ɗan Auta TV a YouTube channel sun saba kawo muku ƙayatattun shirye-shirye wanda na musamman ne. A wannan karan ma sun sake zo muku da sabon shiri wanda zai ƙawatar da ku.
Azugum, zugum, azugum, azugum, zugum, azugum, azugum, zugum.
Fafutuka.
Ai tun da ake kai masu sabis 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 sabis, ba a taɓa kai mai sabis irina ba.
Yaron nan nawa na kawo, ka taimaka ka ɗauke shi ka koya masa sana'an nan taku.
Mama, sai ki gaya masa cewa digirin da nake da ita ko? Kuma ki sai digiri, eh wallahi har digiri a nunan ofis ɗina.
Ofis ɗinka? Ina takur?
Ga nan uga.
Ɗauko masa ofis ɗin nasa.
Yawa, ɗauko mu kullum.
A dinga kawo kayan bola, robobi ne, kwalabe ne suka samu, da girgiji ne da matsiya ne da a dinga yi, sannan ana ba da kayan caji wani lokaci saboda mutum ya samu kwari.
Fafutuka shiri ne mai ban al'ajabi, shiri ne mai ilmantarwa, shiri ne wani lokacin ma har da ban haushi a cikin irin labarin, domin idan ku shi kadai zai warware muku tsakanin zare da abawa. Menene lissafin kuma mai aka buga, mai jaridar ta bugo kuma mai za ta kwashe da shi. Fafutuka.
Ai akwai mai 10 eyes. La, ai ne yayin wannan.
Yanzu kaga ba da kuɗin shi.
Wallahi baba, nan ne inda kullu ta haifi Iliya haka nake, wallahi ba da ko sisi. Ni yanzu baba da nake karɓar kibra dan.
Wannan mutumin da kike gani su ne 'yan ƙaryan nan, ya je ya ɗauko budurwarsa. Ya zo Maryam ta sa mishi oda hajiya har na ₦7,000.
Za ka iya fitowa ka ga albajiri ka bashi sadaka ko kuma da yamma. To Allah cikin ikonsa inda zaro kuɗi, wallahi iya sadaka kawai da mika ba kuɗi suka zirare.
Ƙarfin hali barawo da sallama, wallahi na yadda kai mugu ne, amma ka zo gidan rashin haƙuri, in kai mugu ne ni ma muguwa ce.
Kai shito.
Rage mai zubin larura. Ta gaba ɗaya kan rayuwarka ka ci banza ka sani.
Fafutuka. Wannan shirin zai zo muku ne a channel YouTube ɗinmu mai suna Duniyar Ɗan Auta TV. Wannan shirin zai fara zo muku ne 2 ga watan Nuwamba, wato 2 ga watan Nuwamba kenan, shekarar 2022 da muke ciki.
Ta ya zan fara?
Ɗauke takarda da ita.